Bismillahi Rahmanir Rahim. Inuwar Gajimare, kashi na huɗu. Kun ji wata maganar banza ko? Ta ya mutum da matarsa za ta bar gida amma a ce bai sani ba? Aisha ta ƙara faɗi cikin hasala, kasancewa ta mace mai zafin rai da zuciya. Ban sani ba, Anta Aisha, ki je ki tambaye ta, ƙila ta gaji ne. Yana gama faɗin hakan ya miƙe bar musu falon, ba tare da ya sake tsayawa jin me za su ce ba. Tab jan, wallahi Ummi sai kin dage wa ɗanki. Al'amarinsa ƙara haukacewa yake. Aisha ta faɗi cikin kufula, wanda hakan ya sa sauran ‘'yan uwana ta yin dariya. Akwai abin da ke damunsa wanda bamu sani ba. Ke kuma biki iya bin abin duniya a hankali ba, Aisha. Komai sai kin yi zafi-zafi kamar cin kwan makauniya. Yayansa ya faɗi cikin tausayawa ɗan uwansa. Allah ya kawo haske a cikin rayuwar ɗana. Ummi ta faɗi tana tashi daga wajen, saboda sanin abin da ya sauya masa rayuwa daga walwala zuwa kunci. Zama ya kusa da ita yana kallon yadda jikinta ke rawa har a lokacin. Me kike jin tsoro a nan, Khadijatu? Gidanmu ne fa da muke rayuwa a cikinsa tun wanzuwar mu a garin nan. Ba abin da zai faru da ke a cikinsa. Ba abin da zai same ki. Yanzu zan je in dawo. Zan nemi aikin da zan kula da ke ne. Na nemo mana abincin da za mu ci. Kai ta shiga girgiza tana ƙara damƙe hannunsa da dukkanin ƙarfinta. Ba zan iya zama a nan babu kai ba, yaya. Duniya da mutanen cikinta duka sun sauya. Kafin yau, yadda ce mai yawa da sa rai ga mutanen da suke kewaye da ni. Amma a yau tsoro ne da kuma firgici a kansu. Gani nake a kowane lokaci wani zai iya sake farma rayuwata. Ta ƙarasa magana tana fashewa da kuka. Shi ma hawaye ne ya ɓalle a idanunsa yayin da ya kwantar da ita a kafaɗarsa. Ya dinga bubbuga bayanta. Me yasa rayuwa ta fiye kuntata ne? Tambayar da yake wa zuciyarsa wanda ba shi da amsarta. Tabbas bai taɓa tsammanin za a samu wani mahaluki a wannan duniya da rayuwarsa ta yi kamanceceniya da tasa rayuwar ba. Da fara sun rayu a yankin da ba nasu ba, mutanen da ba su da alaƙa da su, mutanen da suke ware jinsi da jininsu, suke aibanta wanda ba nasu ba. Amma duk da haka sun rayu da su, ba su kore su daga gare su ba. Sun samu kulawarsu da tausayawarsu a lokacin da suke gaɓar ƙuruciyarsu. Sun hidimta musu wajen ba su loma da za su kai bakinsu. Sai dai a yanzu ya san ba za su ba su wannan kulawa ba. A yanzu duniyarsu ta ƙara hautsinewa. Sun zama ababen nuna da yi ma dariya tun a lokacin da ƙaddarar ƙanwarsa ta sauya. Babu mutum ɗaya da ya neme su, balle ya ji dalilin keɓewarsu. Ashe haka maraici yake? Yau da mahaifiyarsu na raye, da ta rungume su ta lallashe su, ta kuma shimfiɗa rayuwarta don ɓoye labarinsu. Amma kuma a yanzu babu abin da ya rage, domin tun faruwar lamarin labarinsu ya cika gari. Ido ya limshe yana jingina kansa a jikin bangon ɗakin. Ɗacin da ke maƙogaransa ya gaza faɗawa. Da kyar ya tattara yawu mai ɗaci da ke bakinsa ya haɗiye. A hankali ya ji numfashinta na sauka akan kafaɗarsa. Hakan ya ankarar da shi ta samu bacci. Gyara mata kwanciya ya daga jingina da take zuwa kwanciya. Hakan ya sa ta buɗe idanunta tana riƙe hannunsa. Kar ka tafi ka bar ni, yayana. Ta faɗa a hankali tana rufe idanuwanta saboda baccin da ya ci idanta. Limshe nasa idan yi a hankali saboda tausaya rayuwarsu da kuma makomarsu. Kafin yau, kullum Khadija take ƙarfafa masa gwiwa akan ya fita ya nemo musu abin da za su ci. Wani lokacin harakiya take masa. Idan aka masa wani abin na ɓatanci wanda zai sa zuciyarsa ta sosu, takan zauna ta ƙarfafa masa zuciya da bashi haƙuri akan kada ya fushi. A lokaci irin wannan kuma, suna zama ne su ci abinci tare. Ta ɗauko littafin karatunta na makaranta tana koya masa abin da aka masa a makaranta. Hakan ya sa shi ma ya iya wasu abubuwan. Amma kuma sai gashi yau komai ya sauya. Rayuwarsu ta hautsi ne ta yadda labarinsu ba shi da daɗi. Ya ɗauki tsawon lokaci a wajen kafin ya iya zame ta daga jikinsa ya tashi. Cikin sanda ya bar ɗakin. A gaggauce ya bar gidan ya nufi gidan mai gari. Tun zuwansa mutane suke kallonsa, sun haɗa kai suna ta kuskus. Bai kawo komai a ransa ba, kasancewar wannan ɗabi'a su ce. Da sallama a bakinsa ya ƙarasa wajen. Ciki ciki suka amsa masa, suna kallonsa suna ƙara haɗe kansu waje ɗaya. Risina ya gaida mai gari, ya amsa fuskarsa ba yabo ba fallasa, sannan ya gaida sauran mutanen da suke wajen. Babba, an sauya Khadija ta asibiti zuwa birnin Kano. Gyaran murya mai gari yayi, ina Ishak yake? Ya ɗan risina cikin girmamawa, gabansa na tsananta bugawa, dan ya daɗe da sanin ma'anar tambayar tasa. Duk abin da zai fito bakin nasa yana tunanin ya kasance alkhairi ne. Gani babba. Ka ce Khadija ta an sallame ta za ku koma asibiti har Kano? Eh babba. Kai ya gyaɗa yana ƙara kallonsa. To shi asibitin nan meye amfaninsa kenan? Ko kuwa so kake ka ce min duk girman garin nan da jihar nan tamu ta maka kaɗan wajen lalata ƙanwar taka Har sai ka koma wata jihar. Kirjinsa ya dafe da ya ji yana barazanar ɓallewa. Idanuwansa suka farfito waje, suka yi jazir. Babba lalata kuma. Ni? Ni Ishak ne zan yi lalata da Khadijatu? Khadijatu ƙanwata fa. Ni? Ni? Hawaye ya ci ƙarfinsa, yana jin magana kamar a lokacin yake faɗa masa. Ban san munafuncin banza. Waye a garin nan bai san kai ne ka lalata ƙanwarka ba? Waye kake tunanin zaka maida shashasha da zaka zo ka faɗi labarin ƙarya akan abin da ya faru da ita? Dube ni da kyau, ni ba yaro ba ne. Na wuce ƙarfin ka zo ka karanta min labarin ƙanzan kurege. Ka je ka haike ma yarinyar, ka zo kana wani zancen wai an maida ita asibitin Kano? Duk girman jihar nan tamu ba mu da asibitin da za a sauya maka, har sai ka ƙulla guzurin iskancin ka tafi da shi Kano? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati haza wa aklifni khairan minha. Abin da Ishak ya faɗi kenan hawa yana zubowa idanunsa. Bai tsaya ƙara jin wata kalma ba. Ya bar fadar yana jin kamar numfashinsa zai bar ƙirjinsa. Zuciyarsa na tsalle tana barazanar fasowa ta fito daga ma'adanarta. Harara mai gari ya bi shi da ita, yana jin kamar ya kwaɗa mishi mari ya bi shi ya rufar masa. Aikin banza kai, ni ban taɓa sanin taimako yana zama mugunta ba sai yau. Lallai duniya ta gama lalacewa, ta fidda bargurbin mutane masu tsartuwar dafi. Ai lamarin akwai ban mamaki. Wa zai zata kamilin yaro kamar Ishak zai aikata wannan abun? Wani daga cikin mutanen fadar mai gari ya faɗa. Kai jama'a, mu ji tsoron Allah. Mu daina yanke hukuncin da babu bincike a cikinsa. Ku shaida ne akan irin halin da yaron nan ya shiga lokacin faruwar lamarin nan. Amma duk wannan ba komai ba ne? Ku masa hukunci akan shaidar zur? Baki mai gari ya buɗe yana kallon limamin garin da ke magana. Sai dai kafin ya magana, na hannun damansa ya tara. Yanzu malam liman so kake ka ce mai gari baya tsoron Allah ko kuwa me? Ko kuma mu da muka faɗi maganar ne kake so ka kafurta mu? Tambayar mana shi mun kaila. Kila ya fidda mu a musulunci ba mu sani ba. Mai gari ya faɗi bakinsa na kumfa, yana jin zuciyarsa na tafasa. Subhanallahi, ni ba haka nake nufi ba. Na dai faɗa muku ne abin da kuka manta. Ko yaushe ku dinga zaton alkhairi ga ɗan uwanku musulmi. Dan babu yadda za a yi wannan yaron ya lalata ‘'yar uwarsa, ƙanwarsa da hannunsa, musamman idan muka yi la'akari da tarin soyayya da ke tsakaninsu. Duk garin nan wake da yaran da suke kula da tattalin rayuwarsu kamar su. Ahab, kai ma ka ce babu halayya irin nasu. Kenan dama soyayya ba ta Allah ba ce. Munkaila ya faɗa yana gwamutsa bakinsa. Malam Liman ya girgiza kai cikin takaicin halayyar mutumin. Duk yadda aka yi da jaki dai sai ya ci kara. Gaskiyar mutane ne da suke cewa ba a mugun sarki sai mugun bafade. Allah ya shirya da kai mun kaila. Yana gama faɗar hakan ya tashi yana yi wa mai gari fatan tashi lafiya, zuciyarsa cike da tausayi da kuma tsoron abin da zai biyo baya. Tafiya yake riƙe da ƙirjinsa da yake jin zuciyarsa na gab da ɓallowa daga ƙirjin nasa. Hawayen da ke tsere akan idanuwansa sun gaza tsayawa. Kana so ka ce min duk faɗin jihar nan da kewayenta sun maka kaɗan wajen lalata ƙanwarka har sai ka tafi wani garin? Wannan magana ke kai kawo a cikin kunnuwansa kamar yanzu ne ake faɗa masa. Me yasa mutane ba su fiye adalci ba ne a rayuwa? Me ya laifinsa don ya ƙaunaci ƙanwarsa fiye da rayuwarsa? Ashe akwai kuskure idan ɗan uwa ya so ɗan uwansa? Ishak ya faɗi yana kuka. Shi kaɗai yake tafiya yana sambato kamar wanda ya samu taɓuwar hankali. Kuka ne ya ci ƙarfin idanunsa wanda hakan ya sa shi zama a tsakiyar rana, ya haɗa kai da gwiwa yana kuka. Me yasa sai ni? Me yasa rayuwa ta fi ƙuntatawa mara gata? Ashe maraicinmu ba komai ba ne? Ashe da can cikin rahama da gata muke? Da wa zan samu mu raba wannan ƙuncin? Wa ke gare mu a wannan duniya da zai tsaya mana ya taya ni kula da Khadijatu? Ni zan taya ka kula da Khadijatu. A bazata ya ji maganar, hakan ya sa ya saurin ɗagowa da kansa don ganin wanda yake magana. Babban limamin garin ya gani a tsaye a kusa da shi. Ya haɗa hannayensa akan ƙirjinsa. Ishak ya shiga girgiza kai hawa yana ci gaba da zuba a idonsa. A'a malam, kai ba kai kama da mutane masu roman baka ba. Kamalarka bata cancanci ɗaukar nauyin mutane irinmu ba. Don Allah kar ka sa kyawawan hannunka ka ɗauki dattin da kowa ke gudunsa. Takawa liman yayi har ya ƙaraso inda Ishak yake. A hankali ya tattare babbar rigarsa ya tsuguna kusa da shi. Kana ya dafa kafaɗinsa. Kai fa kai addu'a kuma aka amsa maka. Me yasa kuma zaka dawo da addu'ar baya? Shin ba kai farin ciki da gaggawar amsa maka addu'a ka da aka yi ba? Allah yana saurin amsa addu'an wanda aka zalunta, yana kuma aiko da wani ya zama sila amsuwar addu'arsa. Ba ka jin a ranka ko ni ne wannan amsar? Lallai kana buƙatar abokin da zaka raba damuwarka da shi, ku tattauna akan rayuwarka, ya haska maka gabanka.
A lokacin da kake riƙe da sandar da ba ta rarrabe kwatami da duhu. Babu wani datti a tare da ku da za a ƙi ku, sai dai don son zuciya na ɗan adam da guje ma taimakon wanda ke ƙasa da shi. Kowane mutum a duniya yana samun kansa cikin damuwa da matsala, amma wanda suka yi haƙuri suka kuma yi tawakkali, sai rayuwarsu ta tsarkaka. Hannaye na cike suke da kwaɗayin cuɗanya da ku. Zan tsaya muku da dukkanin ƙarfina. Zan kula da rayuwarka da ƙanwarka daidai ƙarfina. Sai dai ban sani ba ko hakan zai yiwu. Ban sani ba ko za ka bani wannan damar. Amma ka sani, ni ba ni da wadatar hannu sai ta zuciya. Za ka zauna tare da ni? Kai ya gyaɗa masa, yana share hawayen fuskarsa da har lokacin ya ƙi tsayawa. Wa zai ƙi amsar wannan alkhairin? Karo na farko a rayuwata da na ji a raina ina da sauran sa'ar zaman duniya. Kafin yanzu na fara tunanin rayuwata tana cikin mutanen da kan zo a sifili su koma a cikinsa. Ashe idan da rayuwarka zaka ga abubuwan ban mamaki da suka fi mamakin zama abin tsoro. Ba ni da bakin gode maka, amma ina addu'a Allah ya faranta maka kamar yadda ka faranta mana. Tashin sa ya tsaye yana riƙe hannunsa. Amin, ina Khadijatu take? Na bar ta a gida da niyyar na samo mana abin da za mu ci. Kaga kuma na sha'afa ban ma siyo ba. Ya faɗa yana ƙoƙarin ƙwace hannunsa daga riƙon da Malam Liman ya masa. Ƙara damƙe hannunsa Malam Liman ya yana kallon fuskarsa ƙunshe da murmushi. Yanzu ai baka buƙatar neman inda zaka siya abinci. Zan ci gaba da ciyar da ku a gidana. Mu je ka amsan mata abinci, daga nan sai a gyara mata ɗakin da za ta zauna. Don barinta a gidan ita kaɗai a yanzu akwai hatsari. Kai Ishaq ya gyaɗa yana kallon Malam Liman, zuciyarsa na cika da mamakin mutumin. Ashe zuciyarsa na da kyau har haka? Shi dai a saninsa da shi tun tasowarsa, maganarsa bata wuce a ƙirga ba. Lalle gaskiyar mutane da suke cewa ba a shaidar ɗan balbela a kallo guda. Gidansa ya shiga da shi kai tsaye, bakinsa ɗauke da sallama. Hakan ya sa duk hankalin matan gidan ya dawo kansu. Mata ne guda biyu a gidan da kuma yaransu, wanda akalla za su kai bakwai. Huɗu mata, uku maza, wanda matan ne manya, sauran mazan kuma yara ne. Tabarma babbar yarinyarsa ta shimfiɗa musu, wanda shekarunta ba za su wuce 12 ba a duniya. Bismillah, zauna Ishak, Malam Liman ya faɗa bayan ya daidaita zamansa akan tabarma. Sai a lokacin matan suka lura da bakuncin mutumin. Kamar an zabure su suka ware idanuwansu waje suna kallonsa. Don kafin ya zauna, ɗaya matar ta yi saurin tararsa. Dakata yaro, kada ka zauna min akan tabarma. Caki tsaye da kafafunsa da ke ƙoƙarin taka tabarma. Shi kansa Malam Liman da mamaki akan fuskarsa yake kallon matar tasa. Kamar ya kai ya zauna akan tabarma ki Habi? Idanta ta kankantar, wanda ke nuna tsantsar masifarta da kuma tsanar Ishak ɗin. Saboda tabarma ta ba ta zaman ƙazaman mutane ba ce. Waɗanda suka yi cuɗanya suka fito ta haramtacciyar hanya. Kana suka watsa mugunyar dauɗansu wajen tabbatarwa da duniya cewa su ɗin haramtattu ne, wanda ba su sami kyakkyawar reno da kula ba. Ido Malam Liman ya fido waje, cikin kunya da takaicin matarsa yana ƙara kai kallonsa ga Ishak da ke tsaye kafarsa a ɗage, kansa a ƙasa, wanda hakan ya hana shi gane ainihin abin da ke damunsa. Habi, kin san me kike faɗa? Kin san hukuncin ƙazafi kuwa a musulunci? Me yasa ku mata ba ku da tunani mai kyau ne? Me yasa duk abin da aka faɗa muku kuke saurin yarda da shi ne? Da kike faɗar hakan, wani tabbaci gare ki na cewar abin da kike faɗa gaskiya ne? Ni kuwa na san me nake faɗa malam. Ina faɗar gaskiyan da babu sirkin ƙarya a cikinta. Ina kuma faɗar zahirin da idanuwa da yawa suka gani a tare da wannan tsageren yaron. Ni idanuwa na ba su makance da son gwaninta ba. Ba zan janyo annoba da hannuna na zaunar da ita a kusa da ni ba. Ina da yara mata, ba zan ka abin da zai zama silar wargaza musu rayuwa da tunaninsu ba. Kamar yadda ya zama silar jefa rayuwar ƙanwarsa ciki. In dai har bai iya ganin Khadijatu ya ƙyale ba, to wace yarinya kuma kake tsammanin zai gani ya ƙyale malam? Dafe kansa Malam Liman yayi, hawa yana sauka akan idanuwansa, saboda tozarcin da matarsa ta masa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Habi, a gabana kike aibata mutumin da na kawo gidana, tun ma biki amshi bakuncinsa ba? Ashe dama ni ban isa da gidana ba ban sani ba? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. A'a malam, ba farashin isa da gida ba ne, gaskiya yaya ta faɗa. Mu muna da yara mata a gida. Idan ka ba namiji baligi damar shigo mana gida kai tsaye, me kake tsammanin zai biyo baya? Balle kuma da shi kowa ya shaida halayyarsa. Gaskiya ne ban ga aibin maganar yaya ba a nan. Hannu ya ɗaga musu yana ɗago idanuwansa ya kalle su. Idanuwansa sun yi jajir saboda ɓacin rai da takaici. Ishak ya juya da zuma barin gidan. Yana jin kamar yayi tsuntsuwa ya gan shi a waje, yayin da wani sashi na zuciyarsa ke jin ina ma a ce ƙasa ta buɗe ya faɗa ciki ya rufe. Ishak, ka yi haƙuri ka zo ka zauna. Ya jiyo a hankali ya saki murmushi wanda ba za ka gane ko na meye ba. Ka yi abin da za ka iya malam.
Ka kuma gwada min soyayya da ƙauna. Ko a haka ka bani, na gode sosai. Zan kuma ci gaba da tuna hakan har ƙarshen rayuwata. Akwai hanyoyi da yawa da Allah kan amsa addu'o'in bayansa. Tabbas ka so zama sila, amma ba kai ba ne. Wataƙila wani ne daban yana can yana dakon mu. Mutanen duniya dukkan raunatattu ne, kuma gajiyayyu ne, masu ɗauke da abubuwa guda biyu, sai dai ba su iya rarrabe wanne ne ya fi amfani a gare su. Yana gama faɗa hakan ya juya ya bar gidan. Jiki ba ƙwari ya fita a gidan, yana ji a ransa wannan ne lokaci na ƙarshe da zai ƙara bari hawayensa ya zuba akan matsalar Khadijatu. Dole yana buƙatar ƙwarin zuciya da zai fuskanci mutanen da suke kewaye da shi. A baya ya ɗauka komai zai zo masa da sauƙi, amma sai gashi labarin ya sauya, ya sabunta tunani da duniyarsa. A hankali ya ci gaba da tafiya akan ƙafafunsa da yake jin kamar ba su da ƙarfin ɗaukarsa. Yana jin komai da ke tattare da shi na sassan jikinsa na raunana. To wani ƙarfi gare shi ma da zai iya taka da kumajinsa? Duk majalisin da ya wuce sai an nuna shi ana zinɗansa. Wasu a ciki ba sa jurewa sai sun tanka masa a gabansa. Da kira iya kawo kansa gida, asali ma nisa ya ga gidan nasu ya ƙare masa. Kada ka matso kusa da ni, wayyo yayana, gashi na yana biyo ni, yayana kana ina, zai sake cutata, zai sake yi min wata muguntar. Ihun Khadijatu da sambatunta ya daki kunnuwansa a lokacin da ya zura kafafunsa cikin gidan. Da gudu ya shiga ɗakin, ya tarar da ita ta haɗa gumi, sai buga kanta take a jikin bangon ɗakin. Da ƙarfi ya fige ta daga cikin bangon, kanta duk ya fashe, jini yana ta zuba, saboda bugashin da take. Khadijatu! Ya kira sunanta da raunin murya, yana ɗora hannayensa akan fuskarta. Idanta ta buɗe a hankali wanda jini ke ɗiga a kansa. Jikinta kuwa sai ɓari yake, kamar wadda zazzaɓi ya yi mugun kamu. Yayana, ta faɗi a hankali hawa yana sauka akan fuskarta, wanda ya gauraya da jinin da ke goshinta. Ka ce masa ya daina bibiyar rayuwata. Duk lokacin da na rufe idanuna ina ganinsa. Don Allah ka ce ya haƙuri kada ya ƙara cutata. Har yanzu ina jin zafi a ƙasana da ƙirjina. Ina jin kaina kamar an ɗora min ƙaton dutse yayana. Anti ta hana ni addu'a akan mutuwa, amma ina jin kamar mutuwa ce hutu a gare ni. Me ya laifina idan na roƙi Allah wannan hutun? Rungume ta ya gam a jikinsa yana ƙara ƙanƙame ta. Hawayen da yake yaƙin daina zubar su suka ɓalle daga killace sun da ya. Ganin Khadija ta a wannan halin ya isa ya ƙara raunata raunatacciyar zuciyarsa. Lallai ko da wannan aka bar su ya ishe su tashin hankali a rayuwarsu. Ko iya wannan mutanen garin suka ba su da shi ya ishe su rataye kansu, ba ma sai sun haɗa musu da wannan ƙazafin ba. Duk wanda kika ga yana rayuwa a duniyar nan akwai dalilin rayuwarsa a cikin Khadijatu. Idan da a ce babu amfanuwar barinki a raye, na tabbatar da tuni Allah ya ɗauki rayuwarki tun ma kafin yanzu. Ba kya ji a ranki cewa mu kyawawan misali ne ga rayuwar wasu? Musamman idan kika yi la'akari da hatsarin da ya zama silar rashin mahaifiyarmu? Ni na tabbata Allah yana sane da mu, zai kuma kare mu, zai gyara mana rayuwarmu ta gaba. Ki daina kiran mutuwa da sunan hutu, domin tana zama hutu ne ga wanda ya aiki tuƙuru ga bautar Allah da dukkanin zuciyarsa. Shin me kika tanadar wa kanki na wannan ladan idan kika mutu yau? Ta girgiza kanta tana ƙara ƙanƙame shi, jikinta na ɗaukar rawa. Bata sake magana ba, sai dai akai-akai takan zabura. Shiru shi ma yana jin saukan numfashinta da ke tafiya da ƙarfi. Shi ya san idan har za a zauna a auna jininsu shi da Khadijatu, to babu makawa sai an gano ya zarta misali. Kamar yadda yake jin bugawa zuciyar shi ya bambanta da yadda take bugawa a baya. Lagos, Nigeria. Karo na uku kenan yana shiga ɗakin ya tarar da ita tana bacci. Gudun kada ya katse mata da daɗin baccin da take, wanda yake da tabbacin baccin wahala ne, kasancewar daren jiya bai bata ta yi baccin kirki ba. Agogon Rolex ɗin da ke hannunsa ya kalla, ƙarfe 8:30 na safe. Shi da ya kamata a ce ya bar gida tun 7:30 na safe. Wayarsa ce ta yi ƙara, da sauri ya kashe ƙarar gudun kada ya tashi masoyiyarsa. Kara waya ya yi a kunne, yana jin sautin murya da ke fita da faɗa-faɗa. Ya limshe idonsa a hankali yana jin ɓacin ran da bai shirya amsarsa ba a yau. A hankali ya magana kamar yana koyon yadda ake maganan ne. Hutuna bai ƙare ba, ba zan iya barin iyalina na zo aiki ba. Yana gama faɗin hakan ya datse wayar. Yanayin maganarsa bai yi kama da mai ɓacin rai ba, amma yanda yake sauke numfashi shi zai tabbatar maka da cewar ya hasala da wanda ya kira shi a waya. Tashi yake ƙoƙarin yi ganin wayarsa na ƙara ƙara. Shi me yasa ma ya shiga wannan jarababban aikin? Da ya san zai shiga tsakaninsa da masoyiyarsa, da bai taɓa gigin shiga ba. Duka yau kwana 4 da yin aurensa, amma kuma ana so a ce masa ya koma aiki. Wani irin aiki ne wannan da bai ɗaukar uzuri? Ko dai dama duk wani soja rayuwarsa tana ƙarewa ne akan iyakar ƙasa da gadin mutanen da ke kwance a raɓa, Hannun da ya ji an ɗora akan nasa ne yasa ya sauke ajiyar zuciya, musamman sanyin da ya ji akan hannayen nasa. Idansa ya ɗaga da suka riga suka sauya kala daga ainihin golden zuwa jajaye. Gayataccen murmushi ta shimfiɗa akan fuskarta. Wa ya taɓa min soja na? A hankali ta yi magana cikin sigar shagwaɓa, wanda ya saka shi saurin kwanta akan ƙafafunta, kamar wani ɗan ƙaramin yaro. Me yasa sai a wannan lokacin za su katse min jin daɗi su kira ni? Anya ban yi kasada ba da na zaɓi zama soja akan kowane aiki? Fuskarsa ta shafa, cikin sigar murmushi da ƙwarara gwiwa, ta ce, saboda kai mijina ne, namijin gaske, wanda kowa ke alfaharin kasancewa tare da shi. Na sha jin labarin mazaje, amma ban taɓa cin karo da wanda ya amsa sunan maza sama da kai ba. Tabbas ko a sojojin ma, kai hamshakin soja ne. Murmushin gefen baki kana ya shafa fuskarta har zuwa kan leɓenta. A nan ya shiga kewaye hannunsa akan leɓen nata, kamar mai koyon magana ya fara magana. Ina son wannan. Ya faɗa yana kai bakin cikin nasa. Sai da ya tsotse shi sa ransa, kana ya miƙe a hankali. Ya ɗauke ta kamar wata ‘yar bebi ya shigar da ita toilet. Da kansa ya mata wanka, ya naɗo ta a cikin towel ya fito da ita. Zama ya shafe ta da mai, sannan ya ɗauko ƙananan kaya ya sa mata. Kin fi kyau a lokacin da ba kwalliya a fuskarki. Ina jin kamar na shafe rayuwata ina kallon kyakkyawan idanuwan nan naki mai amra. Hannayenta ta sa ta rufe fuskar ta da shi. Ɗaukar ta ya sake ya fito da ita har zuwa wajen dining. Sannan ya zauna da ita shi ma ya zauna. Da kansa ya ciyar da ita abincin sannan ya ci nasa. Duk da ƙoƙarin son bashi da tai, amma ya dakatar da ita. Akwai lokaci, zan zauna ki bani, amma yanzu ni ne zan yi wannan aikin. Ina son ka hubbina. Na sani, ya faɗi yana kai loma bakinsa. Harara ta aika masa wanda ya sa shi yin murmushi. Kai koyaushe ba a faɗa maka kalma ka ji daɗi, sai dai ka ce wa mutum ka san da ita? Tsaye da cin abincin da yake yi, ya ce tun kafin ki faɗi magana idanuwanki na sanar da ni. Shi ma kafin ya zo zuciyarki ta sanar da ni. Ni fada ce aka yi na zama soja, amma da asali na fasihi ne. Ya faɗa yana mata gwalo. Ta ɗauki cokali za ta kwala masa, ya yi saurin tashi ya bar wajen. A haka ta bi shi suna zagaye falon. Daga ƙarshe dai ya faɗi ta haye cikinsa tana masa cakulkulin zaka ƙara? Ya girgiza mata kai yana dariya sosai, abin da ya shagaltar da ita kenan da kallonsa. Sanin bata taɓa ganin dariyarsa ba sai murmushi koyaushe. A hankali ta kai bakinta kan nasa, daga nan salon wasan ya sauya zuwa duniyar sama. To kun ga dai labarin nan ya kasu kaman gida uku ne. Akwai ɓangaren Khadijatu da yayanta Ishak, wanda suke ƙauyen Tuna, wadda ƙaddara da talauci suka yi wa katutu. Akwai kuma Fatima da Faruk, wanda suke Kaduna, wanda shi ma Faruk ɗin ke fama da wata matsala da ta taɓa faruwa da shi a rayuwarsa, kuma ta hana shi ya rayuwa mai kyau a gaba. Akwai kuma Abidullah da amaryar shi Amra, waɗanda suke Lagos, wanda ya kasance soja ne kuma baban soyayya. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda rayuwar waɗannan bayan Allah za ta kasance a cikin wannan labari na Gajimare, wanda Hausa ke cewa ko da bai bada ruwa ba, zai bada iska mai daɗi. Mun gode muku da jimirin saurare.